Prince Suleiman Sukus. Satoshi Sato Satoshi Nakamoto. Satoshi ya zama ruwan dare gama gari. Satoshi ya zama ruwan dare gama gari. Duk mai yin mining ba mahaukaci ne shi ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman da muke tattaunawa dangane da abubuwa da suka shafi ainihin cryptocurrency, musamman ma Pi da kuma ainihin kannansa. To, yau Lahadi ana jajibiri ne na ainihin 12 ga watan Disamba 2020, 2022, inda ake tunanin insha Allah gobe za a gama ainihin mining din ainihin Satoshi Core. Kuma ana ta jin yadda ake ta jawo hankalin al'umma cewa a bi taka tsantsan, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To, babban abin da yake trending yanzu a tambayan da mutane suke yi shine, idan Allah ya sa goben ya faru, wato aka gama ainihin mining din Satoshi Core, menene zai biyo baya? Hakan ya sa muka ƙoƙari muka nemi Abu Mahir a waya domin mu ainihin tattauna da shi, ko kuma mu ji me zai ce mana dangane da ainihin wannan gobe Litinin idan Allah ya kai mu wannan abu ya kasance, tunda za a tsayar da mining kuma ba mu san me zai biyo baya ba. Wato mun samu Abu Mahir kafin mu fara gabatar da wannan shirin. To amma ina ganin dama ya yi mana dan complain cewa inda yake akwai matsalar network. To amma muna ƙoƙarin mu ƙara samun shi ne. In Allah ya sa mun same shi, to za mu ji bayanin da zai mana. In kuma ba mu same shi ba, to sai mu tafi wurin wa'yansunsa, ba za a rasa wa'anda muke tare da su ba yanzu haka, sai su yi mana ainihin wannan bayani. Almuhim dai muna so mu ji menene ainihin gobe idan Allah ya sa a wannan abu ya aka daina mining din shi ko. To, ina ganin mun rasa shi Abu Mahir a waya. To, yanzu haka muna tare da shi shugaban Pi na jihar Kano, wato Abubakar Dangaya. Chairman, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa Umar.
Kana lafiya?
Alhamdulillah.
To, masha Allah, kamar yadda duniya ta sani, gobe in Allah ya kai mu Litinin za a gama ainihin mining din Core, wato Satoshi kenan. To, duk da dai akwai ka saki audio, to amma muna tunanin wannan zai dan fi wancan tasiri saboda zai shiga duniya, ƙasashe na duniya gaba ɗaya, tun ana ganin hoto ne da makamantansu. Yawa, to menene, ko da a cikin minti ɗaya biyu da Allah, domin ba mu da isasshen lokaci, menene zai biyo bayan ainihin gama wannan mining din?
To, insha Allah, kamar yadda suka faɗa su da san kansu cewa wannan project an fara shi ranar 12 ga watan 12 2020, kuma suna sa ran zai kare 12 ga watan 12 2022.
Na'am.
Kuma sun ba da airdropping na total supply 525,600,000 shi ne abin da za su ba wa mutane a yanzu. Sauran abin da ya raguwa kuma na total supply, tun daga gaba ɗayan shi guda biliyan 2 ne da miliyan 100. Sauran za a yi mining ɗinsa ne tsawon shekara 81. To kaga tafiyar kenan ma a shi yanzu a fara ta. To, bisa abin da suka rubuta da muka dogara da shi cewa mining zai kare zuwa gobe kenan, 12 ga watan 12. To amma sai dai kuma zai iya yiwuwa ba zai kare goben ba, za a iya shiga 13 ga wata saboda yanayin length Allah lokaci.
Ok, canjin
na ɓangarorin duniya. Zai iya yiwuwa ya tsallaka 13, tunda a yau total supply ɗin gobe ko kuma zuwa jima zai rage ne miliyan 2 da wani dubunnai. Kuma a kowace rana ba ma cin mining ɗin guda miliyan 1 abin da suke ba mu. Tunda duk minti 10 ne suna ba da block 5,000. Daga in ka lissafa, a kullum ana mining ɗin block 720,000 a 24 hours. To kaga saboda wannan dalilin yasa zai iya tsallakawa 13. Sannan abin da muke gaya wa mutane, kar mutane dan ba su ga mining ya kare gobe ba, ko kuma ba su ga gobe mining ya kare an shiga mainnet ba, ma'ana an fara transaction, real transaction, su tunanin cewa project din zai ba su matsala ne ko wani abu makamancin haka. Kamar yadda muka sha gaya musu, haƙuri da ba da lokaci shi ke sa a yi nasara. Kuma wannan abu ya zo ne ya tabbata har abada insha Allah rabbi. Da haka mutane kasi da tan abin da muka fi zato, kamar yadda ka tafi da kai zuwa ka amsa kana ai ma ƙarin bayani, shine ana tunani idan mining ya kare za a shiga mainnet ne, ma'ana za a fara real transaction da ko dawo. Zan iya turo wa Salinga ta hanyar transfer ko ta hanyar withdraw Ko kuma ni in je wani ya bani yi min transfer, ko wani ya min deposit, tura mai da wallet address na. Wannan shine abin da ake sa.
Yanzu kamar ni yanzu haka, matsayinka na kai ciyaman, sai ka ga Salinga bani da code da yawa, zaka ce, "Salinga, turo min da wallet address ɗinka in baka koda ko biyu ne kyauta." Ana haka?
Eh, wannan ita ce hanya mafi wahala. Me yasa na ce hanya mafi wahala? Ita ce hanyar da in na turo maka za a caje ni. Amma idan ina so ne ma transaction kar a caje ni, in ka zan ce da kai rijista da shi na ko shi za ka turo min. Idan ka turo min, zan shiga gurin transfer ne. Akwai transfer a cikin application nan. Sai na shiga gurin, sai na rubuta Gmail ɗinka. In na rubuta shi, sai na turo maka. Shine zero charges kenan, inda transfer ne daga ko application zuwa ko application. Amma in so nake a charges dina, sai na shiga gurin withdraw, sai in ce ka turo min da wallet address. Ma'ana kenan zan tura maka ko Binance ne ko wata exchanger. Ko wata exchanger zan tura maka, ba zan yi amfani da email ɗinka ba, sai dai na amfani da wallet address. To wannan shine za a caji.
Ma'ana dai ana da iya kyautar da ko?
Eh, ana iya yin kyautar ko kamar yadda ake kyautar Pi a yanzu, tunda blockchain ya riga ya fara aiki. Kuma risk transaction ne ba a fara ba, shi yasa ba za ka yi kai wa mutum transfer ba a yanzu.
Na Pi kenan.
Amma ana budewa, ana zuwa mainnet shine za su buɗe. Ko muna sa ran ma application din zai koma exchange ce gaba ɗaya, ma'ana decentralized exchange. Daga wallet din Pi Network sai Satoshi app, su ne nan gaba kusan kaf a duniya abin da ake cewa decentralized exchange. Amma duk wata exchange a yanzu centralized ce, masu ita suna da iko akan dukiyar da take ciki. In suka so su kulle ka, za su kulle ka. Shi ko kana iya canza application ɗin ma da kana iya canza email ɗin ma da kai da shi. Ma'ana in sauke yanzu da dinga sauke app Gmail ɗinsa, na ɗora nawa akai, ya zama mallaki na misali.
Na'am. Akwai abin da mutane za su so su ji, yaushe ne ni a matsayina na ni da na yi mining ko ina zan iya cin gajiyan shi?
Eh, sun faɗa immediately bayan an je mainnet, kowa yana da dama ya ci gashin kansa akan abin da ya tara. Kuma a yanzu haka da muke ciki, ba su yi wani tsari na su rufe maka wani kaso daga abin da kai ba, kaso 50 ko kaso 20 ko kaso 80, ba su yi wannan tsarin ba. Sun ce ne za a yi wani abu da ake kira delegation. Za ka je ka sa hannun jari ne a hannun wani, ka ba shi kuɗinka, akwai abin da za a dinga yi da shi na monitoring din transaction da za a dinga yi. Ma'ana su ba latest kenan da kwamfutocin su. To idan an yi wannan aikin, reward da aka samu za a muku sharing wanda kuka yi delegate a ƙarƙashin shi, shi kuma zai samu 10% daga cikin abin da aka yi. To ba su da wani ka'ida da suka yi a yanzu dai, ba su nuna mana wani tsari da za su ce sun rufe maka wani kaso ba. Da in ana zuwa mainnet, dan suka ce sun ba da dama a yi deposit ko a yi withdrawal ko a yi transfer, kana da dama ka sai da abinka duka, kana da dama ka kulle abinka duka, kana da dama ka ba wani kyauta gaba ɗaya duka, kana da iko.
Wato kamar dai naman layya ne, ka yi sadaka, ka yi kyauta ko ka ci.
Ka ga dama ka sadaka duka, in ka ga dama ka ci wani, ka cutar da wani, tunda shi kaga shi naman layya ai ba saidawa.
A ba sai da.
Eh, shi naman layya ba.
Ai wai dama a shi wannan ai abin da ne abu uku zaka iya yi da shi: ko ka rufe duka, ko ka sai da wani kuma ka abin nan, ko kuma duk dai abu uku ne zaka iya yi da shi.
Eh, sannan
To amma a matsayin ku na shugabanni kuma wanda kuke kun fi ido akan wannan abun, ya me shawaran ku akai?
To ni da shawara ta nan, ina gaya wa mutane cewa al'ana wa niyal hadis. Wannan kalma ce ta Larabci. Yanzu tukunyar ta fara tafasa. Tafiyar da za a yi ta tsawon shekara 81, wannan yana nuna maka shi wanda ya kirkiro abin shi ma ba zai ga ƙarshen sa ba. Tun da ka kaddara ni yanzu shekara ta 20 misali, ka ƙara min shekara 81, kaga shekara 100 kenan.
Gaskiya wai baka da garanti da
wahala zai wahala a ce ne tsawon da zan kai shekara 100 a duniya a yanzu. To ka ko ashe wanda ya kirkira ko na tabbatar da sun fi ni shekaru, ko dai sa'annin zani shekara sa 20 ko 25 ko sama da haka. To kuma kaga ba lalle a gama.
Wato ba sun kirkiro wani abin dan kansu ba ne.
Yauwa, kaga ashe ba kirkiro abin na yanzu yanzu ba. Dole abin yana buƙatar lokaci, kamar alaka ta ce da nace duk wata nasara da za a samu a duniya sai an ba ta lokaci kuma sai an yi haƙuri. Da haka ƴan uwa muna ba su shawara da su yi haƙuri, kada su wulaƙanta wannan abin. Yadda muke talaka a yanzu muke kallon Bitcoin, sai dai muga hawansa da saukar shi. Ba mu damar mallaka duk yadda muke son sa. To haka wata rana idan muka yi haƙuri, mu ne za a kalli kuɗin mu yana hawa yana sauka da izinin Allah.
Amma mutum zai dan ya fita wani abu ko da dan ɗaya ne dan sai da haka ya kashe wutan gaban shi.
Kai ka sani in Allah da ɗan kaɗan gaya, dama bai da mata, dama bai da abun hawa, dama bai da gida, to dole za a ɗan sai da wani ba a ɗan shigo gari. A ɗan karya gashi ko baya a ɗan daga Five Alive. Eh, a ɗan daga Five Alive. Insha Allah rabbi. Doguwar tafiya da aka yi. Kuma kada kowa ya sa a ransa cewa wai mutane za su zarge ku da kun yi kuɗi dare ɗaya. Ƙarya ne. Duk wanda ya faɗa ka ce ɗan mining kuɗin dare ɗaya, Ya yaudari kanshi.
Shekarun da kai kana mining ai ba wasa ba haka.
Duk wani abu da ɗan kasuwa yake jurewa don ya nasara a kasuwanci shi, mu ma shi muka yi.
Gaskiya ne.
Kuɗi muka yi, kuma muka bada lokutan mu, muka kashe datan mu, muka haƙura da mutuncin mu ma. Wani bai kai ya zage ka ba, zai zage ka, zai ci mutuncin ka, zai ci mutuncin ka don kai nasara. To kar ka zo nasarar ka ka takaita ta. Me ya takaita nasarar ka? Shine daga an fitowar abin ka yaudari kanka cewa abin ba zai dawama ba, ka ebe shi duka ka je ka saida. Wallahi in dai ka saida, ba lallai ka iya samun kuɗin da zaka dawo da shi ba.
Subhanallah.
Wannan shine magana ta gaskiya.
To mun gode a chairman na Pi Network na jihar Kano, Abubakar Danga, Allah ya saka da alkhairi.
To ni ma godiya nake, Malam Umar, Allah ya kani kai Kaduna.
To mun gode, Allah kawo ka lafiya. Madalla, masu kallon mu, kun ji ni muka zanta da ainihin Abubakar Danga, kuma da shawarwari da ya yi akan gobe zai iya tsallakawa ya kai Talata saboda yanayin canjin yanayi na time da kuma yawan abin da aka bayar, dole zai iya shiga 13 saboda kila da yan awowi. To kuma dai menene, shekara na kai kana mining, dan ka dan jira na wa'in su awowi ba wani abu ba ne. Kuma kun ji ya ba da shawara cewa kar mutum ya ɗauki abin shi je ya sayar gaba ɗaya, daga baya zo yana kuka, kamar yadda wayansu har yanzu a America, Ingila, a ina ne, suna nan suna kukan kurakuran da suka yi na baya akan Bitcoin. To mu kada Allah ya jarabce mu da wannan. Kuma wannan ya nuna cewa hanya ce ta arziki na dindindin, insha Allah rabbi, wanda yake da kai da 'ya'yanka da jikokinka za ku iya amfana da wannan. To muna fata Allah shi nuna mana lokacin da wannan abin zai tabbata. A madadin shi shugaban Pi na jihar Kano, wato Danga Salisu Umar, da ainihin na shirya wannan shiri na gabatar, sai kuma sauran abokan aiki na da kuma ko pioneers ko kuma co miners in general, za mu ce muna godiya da kasancewa da kuke da kuma subscribing din channels ɗinmu na Salinga Pi Network, da kuma yadda kuke ƙoƙarin sharing ɗinmu. Gashi abin mamaki, ba mu daɗe da buɗe channels ɗin nan ba, amma alhamdulillah yadda kuke taimakawa gurin cilla abin, gashi har mun samu subscribers masu ɗan tari. Alhamdulillah, kar a gajiya, muna fata za a ci gaba da subscribing ɗin wannan channel ɗinmu na Salinga Pi, Salinga Pi Network. Mun gode ƙwarai da gaske.